Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a Najeriya, kwamitin Majalisar Dokokin Ƙasar mai nazarin gyaran kundin tsarin mulki na wani zama na musamman tare da shugabannin majalisun jihohin ƙasar 36. A jamhuriyar Nijar kuma, wasu al'ummar jihar Agadas ne suka koka kan rashin cika alkawarin da gwamnatin ƙasar ta yi musu na ba su jari bayan da ta hana bakin haure ketarawa ta ƙasar zuwa Libya. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai wata wayar tarho domin tattaunawa akan Ukraine, a cewar jama'ar fadar White House, bayan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kashedi akan yiwuwar hari da Rasha take niyyar kaiwa Ukraine a kowane lokaci. Kane ya yi kira ga Amurkawa da ke zaune a gabashin Turai da su fice yankin. Jama'an sun ce Biden zai yi tattaunawa ta wayar tarho ne tare da shugabannin ƙasashen Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Poland, Romania, Birtaniya da kuma shugabannin ƙungiyar NATO da ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Majalisar Zartarwar Tarayyar Turai akan batun da ke ciwa dukkanin su tuwo a kwarya akan yadda Rasha ke ci gaba da jibge sojojinta a kusa da Ukraine. Kana zai ci gaba da bin matakin diflomasiya da kuma na jan kunne. Tun da safiyar yau Juma'a ne Blinken ya yi kashedin yiwuwar kai hari da Rasha ke niyyar yi a kan Ukraine a wurin taron ƙungiyar Quad ta ƙasashe da suka hada da Amurka da Australia da Japan da kuma India. Kashedin na Blinken na zuwa ne wuni guda bayan da shugaba Biden ya yi wa Amurkawa da ke zaune a Ukraine da su bar ƙasar nan da nan yayin wata tattaunawa akan shirin labaran NBC, tare da gargaɗin yiwuwar wani babban tashin hankali da Rasha idan rikici ya barke tsakanin sojojin Amurka da na Rashan. Adadin kamuwa da COVID-19 a Afirka ka iya ninkawa sau bakwai fiye da labarin da ake samu. Haka zalika mace-macen cutar ka iya ninkawa sau biyu fiye da wanda aka gano, a cewar darakta mai kula da yankin Afirka a Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta WHO. Muna sane da cewa matsaloli da ke tattare da tsarin bincikenmu a nahiyar, misalin samun kayan yin gwajin, ya yi sanadiyar gaza tattaro alƙaluman ainihin abin da ke faruwa, in ji Dr. Matshidiso Moeti yana faɗa a jiya Alhamis. A India kuma, ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta ce an samu sabbin kamuwa da COVID-19 58,077 a yau Juma'a. Kamar Afirka, jami'an kiwon lafiyar jama'a su ma sun yi gargaɗi cewa ba dukkan labarin COVID-19 ake ganowa ba a India. Mutane kimanin 3,000 ne hukumar birnin New York za ta iya korarsu yau Juma'a idan ba su biye wa dokar yin alluran COVID-19 da aka dora akan dukkan ma'aikacin hukumar birnin ba. Ma'aikata sun yi zanga-zanga, amma magajin garin birnin Eric Adams ya yi tsayin daka wurin tabbatar da dokar da tsohon magajin gari Bill de Blasio ya kafa. Ba muna korarsu ba ne, mutane ne kansu suke barin aiki, Adams yana faɗa a wannan lokacin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jam'iyyun adawa guda shida a Cambodia, ciki har da jam'iyyar Candlelight mai saurin bunƙasa, sun fara tattaunawa akan kafa wata haɗakar siyasa domin fafatawa da jam'iyya mai mulki ta Firaminista Hun Sen kafin babban zaɓen ƙasar da za a yi shekara mai zuwa. Shugabannin jam'iyyun adawan guda shida, wanda galibin su tsofaffin jami'ai ne na jam'iyyar adawa ta Cambodia National Rescue da aka haramta, sun faɗa wa sashen harshen ƙasar na Radio RFA cewa sun sa ran za su kafa ƙungiyar haɗakar da sauran jam'iyyun adawa kafin zaɓen 'yan majalisa wadda aka shirya yi a farkon watan Yunin bana, amma rashin kuɗi da lokaci ya hana su yin hakan. A maimakon haka, sun ce sun daidaita akan muradun aiwatar da sauye-sauyen zaɓe nan gaba kaɗan, yayin da suke ƙoƙarin kulla kawancin akan lokaci don kalubalantar jam'iyyar CPP a babban zaɓen watan Yulin shekarar 2023. Shugaban jam'iyyar Cambodia Reform da tsohon babban jami'i a jam'iyyar CNRP Ou Chanrath sun faɗa wa gidan rediyon RFA cewa jam'iyyun na nan na aiki a hankali. A yau Juma'a, Japan da India sun yi alkawarin ƙarfafa yin aiki tare wurin tabbatar da ganin cewa yankin Indo-Pacific ta fice daga tilastawa.
Wani mataki da ke zama hannunka mai sanda ga yunkurin faɗaɗa ayyukan tattalin arziki da na soja da China ke yi, yayin da manyan jami'an diflomasiyyar ke taro akan sauyin yanayi da batun COVID-19 da kuma wasu barazana. Ministocin harkokin ƙasashen wajen ƙungiyar Quad, wata kawancin ƙasashe huɗu, sun lashe takobin gudanar da aikin jin kai da yaƙi da ta'addanci da kusan yanar gizo da tsaron harkokin ruwa da kuma ƙalubale da ke tattare da harkar kasuwanci a duniya. Duk da cewa bai shafi ayyukan ƙungiyar ba, batun rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen yamma da ƙasar Rasha akan Ukraine yana cikin ajandan taron, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya alakanta jibge sojoji da Moscow ke yi da kalubalen da dokokin ƙasa da ƙasa ke fuskanta, wanda ya ce ƙungiyar ta Quad za ta kiyaye su. Blinken ya isa Australia ne a wannan mako yayin da Washington ta shiga wani gagarumin rikici da Moscow, wadda ta jibge kimanin sojoji 100,000 a kusa da iyakar Ukraine, lamarin da ya tsorata ƙasashen yamma cewa tana iya kai mamaya. Rasha dai ta yi ta musunta aniyar kai mamayar. A ƙarshe, dubban masu zanga-zanga, wanda galibinsu matasa ne mata da maza, sun gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis domin nuna ƙin jinin juyin mulkin soja na bara. Tattakin da mutanen suka yi akan manyan titunan Khartoum da ma wasu manyan biranen ƙasar sun yi kira ga kawo ƙarshen juyin mulkin sojoji. Al'ummar Sudan na ci gaba da juyin juya hali da suke yi a cikin Khartoum da arewacin ƙasar da kuma Jazira da ke gabashin Darfur har sai sun cimma manufarsu da kuma kawo ƙarshen juyin mulkin Alburhan da kuma tabbatar da tsarin demokuraɗiyya ta wayewa. Yayin da suka lillike tutocin Sudan da hotunan mutanen da aka kashe a cikin aron gama da 'yan sanda a zanga-zangar da aka gudanar a baya, suna waƙoƙin ƙin jinin juyin mulkin. Masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnatin farar hula ta jagoranci ƙasar wadda ta dakatar da matakin kai ga bin tsarin demokuraɗiyya.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda kwamitin Majalisar Dokokin Ƙasar mai nazarin gyaran kundin tsarin mulki suka yi wani zama na musamman tare da kakakin majalisun jihohin ƙasar 36 domin duba hanyoyin da za a bi wajen yin wasu mahimman gyare-gyare da suka shafi raba madafin iko tsakanin ƙananan hukumomi da jihohi. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta halarci zaman, ga rahoton da ta haɗa mana.
Makasudin wannan zama da kwamitin da ke nazarin gyara kundin tsarin mulkin ƙasa ta majalisar dokoki ta shirya tare da gayyato kakakin majalisun jihohi 36 shine saboda a samu amincewar majalisun dokoki a gyare-gyare 51 da kwamitin ya riga ya yi a kundin tsarin mulkin ƙasar, musamman ma batun ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Sanata Uba Sani yana cikin 'ya'yan kwamitin, ga ƙarin bayani da ya yi wa Muryar Amurka.
Shi wannan kundin tsarin mulki ya kamata a ce an gyara shi ba tun yau ba. Yau da yin shi sama da kusan shekaru da dama kuma ba a mashi wannan gyaran ba. To shi yasa yau muka zauna da mu 'yan majalisar dattawa da kuma majalisar dokoki, muka zauna muka cewa za a yi a zauna a tattauna a ga yadda za a gyara wannan abu, kuma mu tabbatar mun gaya musu abin da muka yanke hukunci a kan shi, domin su masu kuma jihohinsu su tattauna da al'umma domin a samu matsaya ɗaya. Domin wannan kundin tsarin mulki bai gyaruwa dole sai mun haɗa kanmu gabaki ɗaya da majalisa na dattawa da na dokoki na jihohi.
Ganin cewa gyaran kundin tsarin mulki ba zai yiwu ba sai an samu amincewar kashi 2/3 na majalisun dokoki da na jihohi, kakakin majalisar dokokin jihar Neja Abdullahi Bawa Wuse ya ce dole ne a ba kowa dama ya bayyana ra'ayinsa.
Abu ne mai muhimmanci, saboda haka dole ne a yi haƙuri da juna, a dubi al'amarin yadda ya dace, kowa a bashi dama ya yi bayaninsa kamin a ɗauki mataki. Saboda haka bai zamanto abu mamaki ba, domin abu ne da ya shafi tsarin mulkin ƙasar nan. Kuma dole ne kowa a bashi dama, domin dukkan mu zababbu ne, a ji ra'ayin mutanenmu ta hannunmu sannan a ɗauki mataki. Amma wannan abun mun zo ne mu ma kawai mu duba, domin dole sai mun koma majalisunmu mu ma mu ji ra'ayin members ɗinmu da jama'a mu.
To me abubuwan da kuka tattauna akai?
Abu ɗaya kawai aka duba shine zancen tsarin ƙananan hukumomi, wadda har yanzu ma ba cimma matsayi ba.
Shi ma ɗan majalisar dattawa daga jihar Sokoto ta Gabas, Ibrahim Abdullahi Gobir, ya Yi tsokaci akan zaman da kwamitin ke yi.
To har yanzu dai muna tattauna akan yadda za a ba da yanci na cin gashin na local government. Kuma insha Allah ana Nana ta ƙoƙari, Allah yadda za a yi nasara.
To me abubuwan da kuka tattauna a kai?
A suna da yawa gaskiya. Suna da yawa.
51 ne ko 55?
Ya dai kai ko 51 ko fiye da 51. Dan ya danganta.
Duk a yau ɗin nan?
A ba da ba ne. Ba da ba ne, abin da muka yi mu ci gaba kuma gobe insha Allah.
Shugaban kwamitin duba kundin tsarin mulkin ƙasa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Ovie Omo Agege ya yaba wa ofishin raya ƙasa da ƙungiyar tarayyar Turai a bisa goyon bayan su wajen ganin an yi nasara a aikin gyare-gyaren domin kyautatawa al'umman ƙasa. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, za mu rufe taskar rahotannin nama jamhuriyar Nijar. Ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta yi da hana bakin haure ketarawa ta ƙasar zuwa ƙasar Libya da zumma shiga Turai ya jawo wasu masu sana'ar hannu koma bayan tattalin arziki a yankin Agadas. Ga rahoton da wakilinmu Hamid Mahmud ya aiko mana.
Shekaru kusan 5 da aka hana safarar bakin haure da hukumomi suka yi a jihar Agadez ya kawo koma baya a wani ɓangare na tattalin arzikin jihar, wanda da yawa daga cikin 'yan cagar da ke safarar bakin hauren hanawar ta yi tasiri sosai a wajen su. Gwamnati ta yi wa masu safarar bakin hauren alkawalin samar musu da jari, sai dai har yanzu ba su ga komi ba. Ahmadu Umaru shine shugaban masu motocin da ke safarar bakin haure, ya bayyana illar da lamari ya yi wa tattalin arzikin su.
Shekaru sun kai 5 da aka dakatar da wannan aikin, kuma aikin nan shine zamanto kamar rayuwa ta yau da gobe ga sauran jama'a da suke aikin zarganiyar bakin haure, suna samun aiki sosai a ciki, an tsaye da shi. To wannan abu yau ya kawo ɗaukar hankali sosai a cikin waga jiha ta Agadas. Ya kamata wannan abu, tun da alkawali ne, gwamnati yi ƙoƙari wayo da waga jiha ta Agadas, musamman ma masu motoci, kuma su ne abu su samu komi ba daga cikin wanga abun. Su ke kaiwa, su ke maidawa, su ne aka kama motocinsu, su ne suka yi kaso. To ya kamata wannan a dibe su.
Mafi yawan masu sayar da kayayyakin da bakin haure ke saya irin su jarkoki da igiyoyi da sauransu sun koka saboda rashin kasuwa, lamarin da ya jefa su cikin mawuyacin hali. Malam Alhussaini ɗaya ne daga cikin masu sayar da kayan da bakin haure ke buƙata, ya bayyana yadda suka tsinci kansu a ciki bayan hana safarar bakin haure kusan shekaru 5.
Kasuwa ga ta nan kana ga zama ne miki na abincin waya suke mana zama da muke nan wurin. Mu zo da yawa ko mu kuma gida da yawa. Akwai lokacin da ake kwana 2 kwana ko ɗaya mu saida ba. A can baya wanda suke kasa da mu ma bisa mu suke samu su ci su sha wurin mu. To yanzu an waye gari a gudun hijira sai da muka yi. Aka ce kwan ba ta tashi wani gurin ba ka samu da kuɗi sai mun saida. Amma sai ayi kwan ba mu musamman ayi kwan ba. Ba gurin idanun sun kuma cikin kai sun shige duk mun rage mun tsuwa lokacin tsuwa bai kai ba. Ai tunani da fansi shi samu cikin matsalar.
Matasa ma na korafin an dakatar da ayyukansu na samun biyan bukatunsu na yau da kullum, saboda haka suke roƙon gwamnati da cika alkawarin da ta ɗaukar musu. Abubakar ɗaya ne daga cikin matasan.
Tun lokacin da gwamnati ya tsaye da wannan aiki, mu mun bi umarnin gwamnati mun tsaya, amma tsayawar tashi kuma bata haifar mana ɗa mai ido ba, saboda zamana muke ba aikin komi, kuma gashi alkawulin da gwamnati ya ɗauka mana bai cika mana su ba. Mu kiran da muke ga gwamnati, wannan alkawulin da ya yi ƙoƙari ya cika mana su saboda mu rabu da zaman kashe wando, saboda wannan aiki an tseda mana shi, cikin shi muke samun abin da muke rayuwar yau da gobe. Tsedawar shi ta samu mana komi ya tsaya namu.
Ƙarshen rahoton kenan, Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
Ɗaya daga cikin matasa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya ƙoƙarin wuce ɗaya wajen ganin cewa ya kafa cibiyar horar da matasa 'yan uwansa na ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru domin koyar da su aikin kwamfuta da ma rage raɗaɗi na zaman kashe wando na matasan, sannan ma da yadda za su cimma burinsu na yau da kullum wajen ganin matasan sun bi sauran masu neman ilimi a faɗin ƙasar baki ɗaya, har ma da amfani da su yadda za a cimma buri na aiki a wannan fanni na na'urar zamani. Ga yadda hirar mu ta kasance a cibiyar tasa mai suna Bright Horizon a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Shin me baka sha'awa ka fara buɗe wannan cibiya ta Bright Horizon a ƙasar Kamaru?
To, alhamdulillah, godiya dai muke yi ma Allah. Na farko, al'amarin Bright Horizon ba nan Kamaru ya fara ba, ya fara tun mutuna nan ɗalibi a can Masar, wato shekara 2006. Zamanin na yi Na yi bac, wato na abin da ake kira shahada sanawiya. To da zani jami'a, ina jami'a ta Azhar, shi na yi tunani na ce me yasa ba zan nemi wata jami'a daban ba na al'amarin na'ura in koyi abubuwan nan? Shi na je wata jami'a na kiranta NTI a can Masar, National Telecommunication Institute. To can dai na fara da sunan shekara 2, na zo na yi shahadansu. Da na gama na koma American University, a can na yi Cisco Academy. Da na gama dai na yi CCNA, na nemi aiki. Da na soma ma aiki, shi aboki na wani Bamisire da muka yi American University tare ya ce mai ai na buɗe makaranta, na buɗe training center, sunanta Aichige Training Center. Ya ce zo ka taimaka. Shi ya zamana yawancin 'yan Afirka ta shashinmu masu Faransancin suka zo Misira, makarantarmu suke zuwa su zo su koyi ilimin kwamfuta. To ya zamana da ni nake karantar da su basic da kuma abin da ya shafi networking. To haka dai na fara, na fara, na fara har abin din da ya shige ni na cin Allah da wata ran na dawo Kamaru ni ma zan fara wannan a cikin al'ummanmu domin mu samu wannan ilimi. To shekara dai 2013 da na dawo nan, to na dawo da wannan anniya da wannan project ya sa in samu da buɗe wannan. To abubuwa dama mutum ya jima a waje ya dawo ba ta nan easy. To da haƙuri da haƙuri da waɗansu aiki da na waɗansu kamfanoni a nan, da na samu na tara abin da zan tara. To shekara 2020, shekara ne na buɗe Bright Horizon. Na fara dai da hankali na karantar da basics har na zo na kakkara waɗansu abubuwa kaman design, kaman networking din, kaman CCNA din, kaman cyber security, kaman maintenance yadda ake gyara shi na'uran din. To bayan din kuma na samu yan uwa wanda suka dawo kaman Bangladesh, wayansu da suka dawo Tunisia karatu, suka zo da muka hada gwiwa muna tafiyar da shi Bright Horizon din. To a cikin ɗalibanmu kuma alhamdulillah muka samu masu kwazo, muka ce musu to su masu zo su taimaka mu tafiyar da wannan al'amari.
Wani ƙalubale kake fuskanta a wannan cibiya ta?
To kalubalen da suna da yawa. Na farko, wannan al'amari da kuɗaɗen mu muka fara, wato da abin da nake da shi na fara. Babu dai wata gudunmawa haka da aka samu ko ta gwamnati, tunda yake ma ba a tambaya ba tukun, ko ta wayansu mutanen mu da za su ce a'a, ya za a iya taimaka ma, tunda yake farko abin da muke buƙata waɗanda suka iya sana'an din, kuɗi dai baya je zo.
To yanzu a ɗalibai kamar nawa kai da su a wannan cibiyar?
To takamamme dai ban san ce ɗalibai nawa nake da shi ba, tunda yake system wannan module training muke yi, ɗalibai na zuwa suna tafiya. Akwai mai zuwa yi wata ɗaya, akwai ma group da za su yi wata ɗaya, group daga mutane biyar, mutane takwas ne. Akwai masu zuwa su yi wata 2, akwai mai zuwa ya yi wata 6. To kowa dai yanda yake zuwa. Shi sa da wuya zan baka yanzu adadin mutane nawa tun zamanin da muka buɗe har yau mutane nawa muka abin nan.
Matasa sun karɓi wannan kira da kai?
To alhamdulillah, ba za ce dai 100% ba, amma akwai wayanda suka amsa wannan kira suna zuwa. Yawanci ma mata ne suke zuwa su nemi ilimin na'uran din.
Me fatan ka nan gaba?
To fata na nan gaba al'umma mu dai su fuskanta ma wannan al'amarin din, wato su mayar da kai, su san wannan ne mustakbali, su san wannan ne wato nan gaba da wannan al'amarin din za a yi. Wanda bai da wannan ko aiki bai je samu a ƙasan nan ba.
Na hira da biyu daga cikin matasa waɗanda yanzu haka suna koyon aiki a wannan cibiyar. Ga yadda hiranmu ta kaya da wannan matashin anda ya nuna jin daɗin sa. A Shawu Tijjani, shekara ka nawa a wannan waje?
Gaskiya na kusan dai shekara ɗaya, wato na irin wata 9 zuwa 10.
To a kafin ka zo wannan cibiyar, da a ina kake karatu?
Ai ni dai da secondary school na, to da na fito secondary school ai ni da za ni jami'a, wato university. To Allah bai yi ba, shi na gani wato talla, advertisement na wannan fili, shi na kuma gaskiya ya yi mini, kuma da mun da abin nake so ni kenan tun da nake secondary school.
To yanzu wane irin ci gaba ka samu a wannan cibiyar? Na ga kamar ma kana daga cikin masu tafiyar da wannan al'amura a Bright Horizon.
Gaskiya na samu ci gaba sosai, domin da na zo dai da wato ina da background a computer, amma dai ban ci gaba ba, amma dai yanzu kana ci gaba sosai, tun da har dai ina building website, ina yin wato mobile apps.
Wato na samu ci gaba sosai, tunda dai ma yan jami'a ma suna zuwa nan muna karantar da su. Gaskiya na samu ci gaba sosai.
To yanzu wane kira za ka yi wa takwarorinka matasa? A ji da ita na ga shekarunka ba su ja ba, kuma ga shi ka nace a wannan cibiyar.
Gaskiya kiran da zan musu shine cewa na'ura yanzu shine a zamani gaskiya, kuma ga shi samu wato Bright Horizon na dan uwanmu Bahaushe musulmi, kuma wato yana na buɗe gaskiya. Ina wato encouraging kowa ya zo nan, ko ba Bright Horizon ba ko wani waje dai, in har dai bai da wato ƙarfin da zai iya ci gaba da makaranta ko filaye kamar Bright Horizon suna na buɗe.
Ita ma wannan matashiyar ta nuna jin daɗin ta kasancewar makonni 2 kacal ta yi a wannan cibiyar ta Bright Horizon, amma ta ce alhamdulillah. Yanzu a watan ki nawa ko watanni ki nawa a wannan cibiyar?
Sati 2 dai yanzu na fara.
Ba mako 2. To kin ga a mako 2 me kika koya?
Excel muka fara, tun da dai muna so mu koyi secretarial duties ne. To mu an fara da Excel, mun ga mun yi two seance, to ya saura mana about eight seances, amma to alhamdulillah.
Kina ganin akwai ci gaba a wannan makaranta?
Sosai ma, alhamdulillah.
Kamar ya kike ganin ci gaban a cikin mako 2 da kika samu? Kin nan fara yin waɗansu ayyuka ne wanda kika akwai?
Eh, akwai da yawa abubuwa da ban iya ba, amma yanzu kam ina dan gane kaina.
Wani kira za ki yi wa mata matasa yan wanki wajen zuwa koyon sana'a a nan?
Oh, wannan wani babban opportunity ne da duk mata. So I can advise 'yan mata kamana matasa kuma sun zo nan, they are going to learn a lot. Kuma zai buɗe musu opportunity samu ayyuka, don yanzu ha samu aiki yanzu a waje you have to have some understanding of computer knowledge is going to help us.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Kuma tare mu zauna lafiya, mu so junanmu da gaskiya, kar mu yarda da ruɗin duniya, kar mu yarda da ruɗin zuciya, jita jita mu daina ƴan uwa, wannan ita ke kawo tsiya, kar mu yi san kai kuma ƴan uwa, kar mu yarda da nunin wariya, kun ga ba a samun ci gaba sai idan da lumana gaskiya, kuma rungumi juna ƴan uwa, mu kyautatawa juna da gaskiya, kuma ar aje tashin hankula, kuma ar aje bambancin ƙabila da addini kuma bai ɗaya, tattalin arzikinmu da tarbiyya, haka nan iliminmu da lafiya, kun ga sai da zamanmu na lafiya, maimakon kuka mu yi dariya.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
An kammala gasar cin kofin ƙwallon kafa na nahiyar Afirka a ƙasar Jamhuriyar Kamaru karo na 33, wanda ƙasashe guda 24 ne suka halarci gasar a ƙasar ta Kamaru. Ƙasar Senegal ita ce ta ɗauki kofi a gaban ƙasar Masar a yayin da aka yi bugu daga kai sai gora. Manyan masu sharhi a kan wasannin ƙwallon kafa na nahiyar Afirka sun yi mana fashin baki kan wannan gasar da ta gudana a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, da ma yadda ƙasar Senegal ɗin farko kenan ta ɗauki wannan kofi a rayuwarta. Ƙasar Masar kuma har sau bakwai ta ɗauki wannan kofin. Ga abin da masana harkokin ƙwallon kafan suke faɗa a daidai wannan lokacin.
Eh, wasan nan kai ma ka san sha'anin Masar, su yanayin da suke wasan su suna so ne a zo tujo a zo wajen daga nishe gola. To wannan karon abun bata yadda da su ba, domin ka san sha'anin ƙwallo abu ne wanda yake babu abu wanda yake dole ne a yi doka. To ni abun da na gani cewa Allah Ubangiji ya yi tausayin Senegal, domin idan ka duba gani da sun batar da wannan wasan da wajen final uku kenan suka batar. To Allah Ubangiji ya taimake su su samu sun doka. To su kuma shi yanayin da suke wasan sunan wai su ja ko har aje a kai inda za a yi daga kai penalty daga kai shegola. To ba kullum ake kwanan gado ba.
To gaskiya wannan wasa da kai ƙasar tsakanin ƙasar Senegal da Misira, wasan gaskiya ya yi ƙarfi musamman ga Senegal, wanda su ya ƙoƙari na ganin cewa sun sanya biyu a tsaka, wato tsakanin minti 90 na wasa da sauransu. Amma kuma wato shi kasance ƙasar Misira ta zo musu da wani makulli da suka tare baya bayan da za a yi a sanya biyu, duk da cewa Senegal ta samu dama a farko rabin lokaci na wato kashe wasa, inda Sadio Mane ya batar da wasan bugu da kai shi raga. Amma gaskiya an yi wasa, a ƙarshe kuma Senegal ta yi nasara, wannan nasarar ya yi daidai.
Mama Awal Garba, Muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai wata wayar tarho domin tattaunawa akan Ukraine, a cewar jama'ar fadar White House, bayan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kashedi akan yiwuwar hari da Rasha take niyyar kaiwa Ukraine a kowane lokaci. Kane ya yi kira ga Amurkawa da ke zaune a gabashin Turai da su fice yankin. Jama'an sun ce Biden zai yi tattaunawa ta wayar tarho ne tare da shugabannin ƙasashen Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Poland, Romania, Birtaniya da kuma shugabannin ƙungiyar NATO da ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Majalisar Zartarwar Tarayyar Turai akan batun da ke ciwon dukkanin su tuwo a kwarya akan yadda Rasha ke ci gaba da jibge sojojinta a kusa da Ukraine. Kana zai ci gaba da bin matakin diflomasiya da kuma na jan kunni. Adadin kamuwa da COVID-19 a Afirka ka iya ninkawa sau bakwai fiye da labarin da ake samu. Haka zalika mace-macen cutar ka iya ninkawa sau biyu fiye da wanda aka gano, a cewar darakta mai kula da yankin Afirka a Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta WHO. Muna sane da cewa matsaloli da ke tattare da tsarin bincikenmu a nahiyar, misalin samun kayan yin gwaji, ya yi sanadiyar gaza tattaro alƙaluman ainihin abin da ke faruwa, in ji Dr. Matshidiso Moeti yana faɗa a jiya Alhamis. A ƙarshe, dubban masu zanga-zanga wanda galibinsu matasa ne mata da maza sun gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis domin nuna ƙin jinin juyin mulkin soja na bara. Tattakin da mutanen suka yi akan manyan titunan Khartoum da ma wasu manyan biranen ƙasar sun yi kira ga kawo ƙarshen juyin mulkin sojoji. Al'ummar Sudan na ci gaba da juyin juya hali da suke yi a cikin Khartoum da arewacin ƙasar da kuma Jazira da ke gabashin Darfur har sai sun cimma manufarsu da kuma kawo ƙarshen juyin mulkin Alburhan da kuma tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya ta wayewa.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya na gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu. Ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.